Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les super étudiants, comment allez-vous? J'espère que vous êtes là en bonne santé et bon moment. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu ta Makaranta TV. Tasha ce wanda ta shirya musamman domin koyar da ‘yan uwa yaren harshen Faransanci cikin sauƙi. A duk lokacin da ka ga dama za ka yi karatu hankalinka kwance. Wannan damar sai a tashar Makaranta TV. Da haka, kamar yadda na muku alƙawari a wancan darussukan daban da suka gabata kusan uku, ba zan iya ina maimaita gaba ɗaya ba, amma in yau ne farkon haɗuwarka da wannan bidiyo ko kuma dama muna tare da kai amma baka samu lokacin kallon darussukan da suka gabata akan kalmar su amener da su waye ba, to za ka iya ziyarci wannan bidiyon, to za ka samu komi da komi a can kuma za ka kalla insha Allah. Da haka saura mana ƙarashin kalmomi guda biyu cikin guda shidda waɗanda suke kama da juna. Ina ganin mun yi guda huɗu kenan, yau ta biyar, ya rage mana guda ɗaya. ‘Yan uwa, yau wace kalma ce wanda za mu yi conjugaison ɗinta? Idan kun tuna kalmomin da na yi mana, wanda na yi mana alƙawari nake suna guda shidda masu kama da juna. Vous avez 2 secondes, ou 3, 4, 5. Ka yi ƙoƙari matuƙa. Abin da ya rage mana yanzu apporter da kuma rapporter. Dan mun yi emporter, ita amener mun riga mun gama da kashinta uku, mun shiga emporter, to yau za mu yi apporter. Emporter da kuma apporter akwai bambanci kaɗan idan ka sa lura. To da haka kada ku je ko ina, ku ɗauko livre ɗinku da stylo ko kuma in ce muku alƙalami, ku ajiye duk abin da na zayyana mana shi nan, za ku iya rubuta shi kuna maimaita shi insha Allah. In dai ka shirya koyon yaren Faransanci, tashar Makaranta ta mata shirya domin koyar da 'yan uwa. Don haka ka jajirce, kada a barka baya. To kamar yadda na mana alƙawari, za mu yi conjugaison akan kalmar emporter. Wancan emporter kaman abun yana nisanta daga gare ka, wannan kuma apporter kaman abun zai zo gare ka ne. To don haka kafin mu shiga cikin darasin mu kai tsaye, dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tashar ta Makaranta TV ko kuma dama kana haɗuwa da mu baka samu dama danna mana alamar s'abonner ba, to muna roƙonka ka danna alamar s'abonner, sannan ka ƙara mana alamar nan ta babban yatsa domin tana ƙarfafa mana gwiwa sosai. Kuma kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da raba mana dukkan darasin da muka tura muku a social media, domin akwai 'yan uwa waɗanda suke da buƙatar ire-iren waɗannan tashoshi domin su koyi yaren Faransanci, suna kan gida a kwance ko kuma ofis ko in ce biro, suna zaune suna so su koyi irin wannan yaren. Da haka kuma wannan taimakon naku ne, kuma na san kuna yi. Allah ya saka muku da alkhairi. To kafin mu shiga cikin conjugaison ɗin kalmar apporter, shi apporter yana nufin idan kana so ka san menene apporter, to sai ka haɗa shi da arriver. Yanzu idan aka ce wannan abun arriver ne, wato ka san zai zo inda kake. Amma idan aka ce maka emporter, zai nisanta da kai, amma idan aka ce apporter, to zai zo kusa gare ka. Wani sa'in za ka ga mutum ya shiga restaurant, wato idan aka ce maka restaurant, gidan cin abinci, za ka ji mutum ya ce maka "Amenez-nous le plat de riz, amenez-nous le bouilli." To wannan yana dai faɗa amma ba daidai ba ne. Za ka ce "Apportez-nous le plat de riz", wato riz shinkafa, plat kuma wato wannan yadda dai ya ma ake cewa plat da Hausance ne, wataƙila za mu iya cewa faranti kawai. Plat wato abincin da zai ishe ka shine plat ne da Faransanci. To don haka yau za mu conjugaison ɗin kalmar apporter akan présent simple sannan kuma da passé composé. Na tuno wani abu, darasin da ya gabata wanda na yi mana shi akan emporter, Wato deuxième personne au singulier, wato inda za ka ce tu apportes, wato au présent ƙarshen shi ɗin yana neman s. Sai daga baya na tuna na kalli darasin, to na ga a rubutuna ban sa mishi s ba. Da haka duk wanda Allah ya sa suka kalli wannan darasin za su iya, in dai ka kwafa ne a cikin cahier ɗinka, za ka sa mai s. Tu apportes, tu apportes yana da s a ƙarshe. Ok. Allons-y, aujourd'hui on va voir la conjugaison du verbe apporter. Mutum na farko zai ce j'apporte, j'apporte, apporte, wato kaman ina kawowa kenan. Tu apportes, tu apportes, wato kaman kana kawo. Tu apportes. Il, mutum na uku kenan, kada a manta, troisième personne au singulier. Il apporte, yana kawowa. Il apporte, yana kawowa. Ko ka ce on apporte, muna ɗaukowa. Nous apportons, duk mu ɗin ne. On da nous duka tana nufin mu. Nous apportons, mu muna ɗaukawa. Nous apportons, wato kaman muna kawowa. Ɗaukawa ne kuma amma kaman kawowa. Yanzu misali kaman abu yana can, ina so in ce maka ka kawo mun. To shine zan ce tu apportes, wato kaman ka ɗauko mun wannan abun. To in kuma aka ce nous, to mutum mutane da dama, da ni da kai da su, duka mu muna tare kenan idan aka ce nous. Idan aka ce vous, kamar yadda muka saba wanda muna tare da su da jimawa sun sani, vous yana nufin kaman ku, ni bana ciki. Vous apportez, vous apportez, wato kaman ku kuna ɗaukowa. Vous apportez, ku kuna ɗaukowa kenan. Ils apportent, ils apportent, kaman su ma suna kawowa. Idan aka ce ils, ta yiwu da ni da wani muna magana kan wasu kenan wanda sun ɗauko wannan abun za su kawo, shine za mu ce da su ils apportent, wato suna kawowa. Idan kuma aka ce elles apportent, mata kenan. Elles apportent. Wannan conjugaison akan présent simple. On va aller au passé composé. Conjugaison du verbe apporter au passé composé. Don haka kafin mu dawo akan passé composé, ku bari in ɗan jiƙa maƙogwaro na da ruwa, in ya so mun dawo sai mu ɗora darasi. Yawwa, bayan na sha ruwa na dawo, za mu fara kalmar apporter akan passé composé. Idan aka ce passé composé, wato passé kaman abu ne wanda ya wuce, composé kuma an aiwatar. Wannan abun ya faru kuma ya riga ya wuce. To kana so ka yi magana kan ka ce ya taɓa kawowa ko kuma ya ɗauko ya kawo ko ta kawo ya kawo, to shine kalmar conjugaison inda za ta bambanta maka. Mutum na farko zai ce j'ai apporté, j'ai apporté, wato na ɗauko. Kaman ka riga ka yi abun ya wuce, ko kuma ka ɗauko shi ka kawo, za ka ce ma mutum ɗin ko patron ɗinka ne ko père ko ma waye, za ka ce j'ai apporté, na kawo, gashi kenan. Tu as apporté, mutum na biyu kenan. Tu as apporté, ka ɗauko. Il a apporté, ya ɗauko kenan. Il a apporté, ya ɗauko. Ko ka ce elle a apporté, ta ɗauko kenan mace. Ko ka ce on a apporté, mun ɗauko. On a apporté, mun ɗauko kenan. Nous avons apporté, Wato mun ɗauko. Nous avons, ku yi haƙuri, za ku ga ina yin haka, na saba da dai yin haka, amma normal ɗin shi a ce ina yin haka. Nous avons apporté, wato kaman mun ɗauko kenan. Nous avons apporté. Vous avez apporté, wato kaman kun taɓa ɗaukowa kenan. Wancan présent yana cewa vous apportez. Wannan kuma yana cewa vous avez apporté. A lura akwai bambanci kaɗan. Can aka ce vous apportez, nan kuma aka ce vous avez apporté, wato kaman kun taɓa ɗaukowa kenan. Ils ont apporté. Ils ont apporté, wato sun ɗauko. Idan kuma ka ce elles ont apporté, wato mata ne zalla. Elles ont apporté. ‘Yan uwa, nan za mu dakata akan kalmar apporter, saura mana rapporter. Idan mun yi ta, to za mu dawo da wasu darussuka. Don haka matuƙar ka kasance kana kallon darasi a tashar Makaranta TV kuma kana so ka ci gaba da samun darasi a kan lokacin da kake dama, to kada ka manta da alamar nan ta s'abonner idan da baka danna ta ba. Idan kuma da ka yi, to muna godiya, sai ka ƙara danna mana alamar nan ta babban yatsa. Za mu ji daɗi kuma za mu kasance tare da ku a kan lokacin da kuke so. Don haka idan yau ne farkon zuwarka a tashar Makaranta TV, in baka sani ba, sunana Abdulmajid, malamin da yake koyar da yaren Faransanci a tashar Makaranta TV. Don haka ina ce muku au revoir, sai wani darasi.